Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya daidai da 24 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana shekara 1445, wanda hakan shi daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mus'ab ibn Umair, wanda ke nan cikin unguwar Na'ibawa a wannan gari namu, gari mai albarka, garin Kano, domin mu gabatar da muhadara waɗanda waɗannan manya-manyan matasan malaman za su gabatar mana a daidai wannan lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan bigire mai albarka ya haɗa mu ranar gobe kiyama ga baki ɗayan mu a fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu fara muhadara, muna ba wa 'yan uwa haƙuri saboda ɗan jinkiri da muka samu na farawa bayan sallah mubasharatan. Hakan da ya ɗan biyo baya ne saboda yanayin shirye-shirye na musamman ɗan social media haka. Muna fatan za a yi mana afuwa. Kamar yadda kuke gani, a wannan majalisi namu Allah ya albarkace shi da a arewacin Najeriya gaba ɗaya, balma in ce ana amfanuwa da su ba ma iya arewacin Najeriya ba, duk inda ake magana da Hausa. Da haka dai waɗannan Allah ga babban shehin malami, Malam Kabiru Hayaƙi Fidda na Kogo. Ina ga Malam Kabiru kusan alhamdulillah za a ce kowa ya san malam shi ba, wanda kowa ya san irin ta taɓurza da gwagwarmayar da aka yi shekara da shekaru, har Allah subhanahu wataala ya nuna mana ranar da aka kawo a wannan babbar fitina, aka kawo ƙarshen wannan fitina wacce za mu ce a 'yan waɗannan shekarun ba mu ga kamanta ba a wannan gari namu. To taimakon Allah subhanahu wataala da kuma jajircewansu da tsayawansu da yadda suka tsaya suka daƙile wannan tafiyan a ilmance kuma a basirance da cikin hikima. To Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan bayan Malam Abdul Muttalib taban ga ɗaya daga cikin nujum nazam min nujumid da'awa, tauraro daga cikin tauraro na taurari na da'awa a wannan ƙasar tamu, shine matashin malami Sheikh Muhammad Thani Abu Haisam, wanda malami ne masanin qira'at da kuma tafsiri. Da haka dai muna fatan wannan majalisin namu insha Allah yau mun yi sa'a sosai yadda muka samu waɗannan manya-manyan malamai. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da su, ya miƙar da harasansu, ya haskaka ƙirƙirazansu wajen isar mana da bayanai waɗanda za mu amfana. Ba tare da na tsawaita muƙaddima ba, kai tsaye insha Allah zan gabatar da Sheikh Muhammad Abdul Muttalib ya fara. Muna fatan Allah saka da alkhairi. Akramakallah. Mawdu'in da kamar da kuka sani shine dabarun yakan talauci a mahangar addini da kuma zamani. Yau da haka dai muhadarar tamu yau za ta taɓa addini da zamani za a tafi, duk da cewa musulunci addini ne wanda ya haɗa biyu, akwai aljanibin ruhi sannan kuma akwai aljanibin maddi. Ma'ana akwai ɓangare na inganta alaƙa tsakanin bawa da Ubangiji, sannan kuma akwai ɓangare na me, na rayuwar duniya, duk da Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Da haka dai malam Allah ya yi tawfiki.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Sha'ban, Shawwal, shekara ta 1445, daidai da 3 ga watan 5 miladiya ta 2000 Da 24 a wannan unguwa ta Naibawa a nan jihar Kano, Nigeria. Haɗuwarmu, alhamdulillah, na ga matasa su suka fi yawa. Ko da mu ma muna matasan, ko kuma dan matsalar maudu'in da aka faɗi ya fi shafuwar mu. Ya fi shafuwar matasa ko? To, kamar yadda Dr. Suleiman ya faɗa cewa musulunci yana da mahanga da yake da ita wajen yaƙar talauci da zaman banza da zaman kashe wando. Hakanan a zamanance akwai abubuwan da ya kamata matasa su iya ɗauka su yi amfani da su wajen rage raɗaɗin talauci da kuma muyagun tunanika da ake da su a wannan zamanin da muke ciki. Ba wai koyar da sana'a aka ce za a yi ba, a ma'alij da musulunci ya amfani da su da abin da ake da shi kuma na damammaki a zamani, wanda in ka riƙa la'alla za ka fita daga cikin matsalar da kake cikinta. Amma ba za zuwa koya maka yanzu POP, koya maka yin tiles, koya maka makanikanci, ba shi haka zai masallaci ba. Wannan koyar da sana'a ne, amma ana magana ne akan yaya musulunci ya yaƙi wannan talauci da kuma zaman banza ɗin, ta yadda za a farkar da tunanin wanda yake ya gafala, ya tafi dogon tunani har ya gafala daga abin da ya kamata ya riƙa bai riƙa ba. To talauci kishiyar wadata ne. Babu kuma inda Allah ta'ala ya yabi talauci a Ƙur'ani. Shi Allah bai yabe shi ba, balle a ce ko ta falalar talakawa a Alƙur'ani ko falalar talakawa a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da Allah ta'ala ya jingina na abin da kuma kamala a cikinsa, ba taƙawa ba ce, ba kuma wai wani cikar addini ba ne a ganka kana ustaz baka zuwa neman kuɗi, sai dai ka zauna kana jiran wani ya samu ya baka, ko kai makanka alƙawalin kai malamin islamiyya ne haka mutu da islamiyya zaka ce. A malamai da magabatanmu kowa na da sana'ar da ya riƙe na yi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya shahara da kasuwanci, ya shahara da gonakinsa da yake noma a cikinsu. Sannan sahabbansa sun shahara da kasuwanci da neman kuɗi da fatauci. Har ya sa Ibn Zamanai ne ya rubuta littafi Dalail Sam'iyya bima fi ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam min sana'ati wal hiraf, irin jerin sana'o'i da ake yi a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi su a cikin mujalladi biyu. Wani babar kuma ka same shi a mujalladi ɗaya, amma za ga ya kai wajen shafi 700. Duka yana bayani ne ka irin sana'o'i da aka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yi. Ta kai ga wasu daga cikinsu sun shahara da sunan sana'a, amma sunayensu ya bata. Irin Alhafiz Zait, daga cikin manyan malamai, an ce zai faɗi sunansa a cikin malamai na tarajum sai ga ana da saɓani, amma sunan ya bata, sunan sana'ar ita kawai ta shahara. Ya kasance yana ɗaukar ilimin hadisi ya je karantar a Kufa, sa'annan kuma ya so mai ya kawo Madina. Kaga ya tafi da ilimi ya dawo da me? Da kuɗi. Ga wuri ga waina, ga lada ga lada. To haka za ka ga magabata sun sahara da sana'a. Wani kaga sana'arsa ɗaya, wani kaga sana'arsa biyu, wani ma sama da haka, kamar alhannat, sannan kuma shine alkhabbat, kuma shine kuma alkhayyat. Bal ma yana daga cikin misalan da malaman musalal hadith suke kawo cewa mutumin da ake ta saɓani wajen yaya sunansa, domin da alhannat, alhabbat, alkhayyat duk irin rubutun iri ɗaya ne. In ka ɗigo ne lokacin da babu ɗigo sai ka kasa karanta, to shin hannat ne ko khabbat ne ko khayyat ne? Aka ce duk wanda ka faɗi sunansa ne, duk sana'o'insa ne. Ya shahara da duk wannan sana'o'in. To magabatanmu ba zaune suka yi haka nan ba, sun tsaya tsayin daka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi neman kuɗi, dan da dukiyoyinsu aka yi amfani wajen taimakon addini. Faqidu shay la yuti, wanda baya da kuma baya bayarwa. In ba ka da ba za ka taɓa bayarwa ba. Da haka sun ba da dukiyoyinsu Allah ya yabe su da ciyar da dukiyarsu da suka yi, ya ce la yasawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Ana ciyarwa ne yayin da aka yi kasuwanci aka samu kuɗi. Haka annabawan Allah duk zaka ji kowa da sana'ar da yake. Nabi Dawud alaihi salatu wassalam najjar, wa abin Nabi Dawud haddad, yana yin harkar mai take da suna kira. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam kuma kafinta. Duk annabawan Allah babu wanda ya zauna yana Allahn baku Allahn mu samu. A'a, kowa da sana'a da ya tashi yake yi. Magabata malaman nan duk sana'a suke. Har ma Imam al-Bukhari yake kafa babi cewa babin halaccin munawaba a wajen karatu. Yana magana kan tarihin Umar bin Khattab. Yau ya je makaranta Annabi sallallahu alaihi wasallam, gobe ya je kasuwa. Makwabcinsa ya wakilce shi a makaranta. Jibi ya je makarantar, shi ya wakilci makwabcin a makaranta, makwabcin kuma ya je kasuwa. Wannan ya nuna mana muhimmancin kasuwanci da malaman magabata suka ɗauka, bal ma gaba ɗaya annabawan Allah subhanahu wataala suka ɗauka. Da aka cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu ci kwance ba, sai dai ci tsaye. Kowa tsaye yake nema yake, ba wanda ya kwanta ce ba zan nema ba. In kai magana Abu Huraira, iya zaman sa da baya kasuwanci shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya kuma kasuwa ya koma, kasuwa ya koma ya dinga neman kuɗi. Dan haka addinin mu bai kau da kai daga matsalan neman kuɗi ba. Addini ya ba ta muhimmanci, har ya sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam din khulafa al-arba dukkaninsu kowa da sana'ar da yake. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu dan kasuwa ne, shi yasa ran da aka shi khalifanci ya waye gari da niyyar tafiya kasuwa. Su Abdurrahman bin Auf da sauran sahabbai suka ce ina zuwa kana khalifa? Yace kasuwa zai. Kana shugaba kuma zaka je kasuwa? Yace to waye zai ɗauki matsala ta? Sai ka ce za mu sanya maka salari. Aka sanya salari, yace to bai isa ba, zi duniya ƙara mu. Ya akwai buƙatar minimum wage a dinga ƙara shi. Sai da aka ƙara mai sannan ya gamsu sai ya zauna. Sayyidina Umar radiyallahu anhu kowa sai yana sana'ar koli, har ta shahara gare shi cewa da ya ga mutum aka gabatar mai da wani, wannan waya ka ce ai wane ne, sai ga ya burge shi, sai ce alahu hirfa, yana da sana'a? Ya aka ce bayar sana'a, fa yasqutu fi aini, sai ce kai wannan mutumin banza ne, ku tafi da shi. Saboda mutumin da baya sana'a to mutumin banza ne. Jira yake, kamar da wani mawaƙi ce ran da baka da shi, me baka ba shi da shi, da kai da barawo shawara ku guda. In baka da wanda zai baka baya da, kawai sunan ka barawo, sata ce kawai baka yi ba, amma da an ganka to za ga ka buga ta. Ba ka ganin wani DPO da aka kamo wasu matasa ka ce kowa rubuta sunan shi, kai mai sana'a kai ce buge buge, ya ce ku cike mai barawo, ya ce ku cike mai barawo. Don haka a san mutum a san sana'arsa. In an san ka ba san sana'a ka ba akwai matsala, barawo sunan ka kawai, sai dai kayan sata za a tabbatar ma da wannan sunan complete ɗinsa. To don haka za ka ga kenan musulunci bai jahiltar da kansa wajen fahimtar tsarin kasuwanci ba. Shi yasa ayoyi a Qur'ani Allah ta'ala ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta muku kasuwa, ya haramta muku me? Riba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon ku yi zakka a cikin abin da kuka samu na dukiya. Aka halatta ma abin da zaka sayar, aka haramta maka wasu kuma abubuwan da ba za ka sayar ba. Aka sanya ka'idodin sharuɗa a wajen kasuwar, aka sanya kuma sauƙi a cikin mu'amalar kasuwar, aka yi addu'a ga wanda ya sauƙaƙa a cikin kasuwarsa, kamar yadda zuwa hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa rahimallahu mri'in samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qada, aw lafazi wa idza iktaba. In ka je saya ka zama mai sauƙin hali, in ka je sayarwa ka zama mai sauƙin hali. Addu'a ka ya kara maka Allah ne jira kake yi masu kuɗin unguwa su samu su zo su baka. Babu inda aka ce ka zauna kai haka, cewa kai ka nema. Kasuwanci akushin Ubangiji ne. Duk wanda ya sa wani sai ya je ƙarshe zai ce maka kitabul buyu, dan a gwada maka yanzu ka iya addini, to yanzu kuma sai ka je ka koyi kasuwanci. Saboda ba a kasuwanci da jahilci, sai an samu ilimi ake zuwa ba mu kasuwanci muhimmanci. Kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake zuwa kasuwa ya tambayi mutane, kai menene hukunce hukuncen kasuwanci? In ka ba da amsa sai ce a buɗe shago a ci gaba da harka. In baka ba da amsa ba ya ce ku rufe shagon ku zane shi je nemo ilimin kasuwancin tukuna. Kaga musulunci ya yadda mu yi kasuwanci.
Kuma ya yadda ka san ilimin abin da zai taimaka maka a kasuwanci. Tafiyar da talauci yana samuwa ne ta hanyar inganta harkar neman kuɗinmu. Shi yasa aka ce a je a karɓo zakka a wajen masu ita. In baka kasuwanci ba za ka iya yin zakka ba. Sawawan kasuwancin na wuri da wuri ne, ko na noma ne, ko na kiwo ne, duka wannan akwai zakka a cikinsu. Ko uwar kuɗi, ko ka yi hatsi, ko kuma ka yi kiwo. A zo a lissafa maka akuya 40 ka ba da kaza, akwai a lissafa ma shanu kaza ka ba da kaza, a lissafa ma raƙuma kaza ka ba da kaza. Kana kiwon kaji a gidan gona, ce akwai zakka. Kana samun riba ka kawo kuɗi, kuma ka dinga zagayowa kana kawo kaza goma goma wajen liman yana jana'izar su. Ba ka so addu'a? To shi kenan sai a ƙyale liman, shi ba zai yi jana'izar da jaja ba. To kaga kasuwanci abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Ga gangaro su kan Abu Hanifa, ɗan kasuwa ne, yana sana'ar yadi kumash, irin sana'ar su Malam Sulima yake, a sai da kaya, a sai da tufafi. To duk inda aka je aka dawo, wani mai mutunci a cikin al'umma za ga yana da mai sana'a. In kayo baya shekara 200 da ɗan motsi da suka wuce, Shehu Usman rahimahullahu ta'ala yana gaya ma almajiransa da Fulatanci, ku je ku yi sana'ar kiyo da kuma sana'ar noma. Shi za ga Fulatani da sanda sawuya dan yayi kiyo, in ya samu mashekari ya kuma yi noma dan ya samu abinci. To yayin da aka watsar da wannan harkar, sai mutane suka koma suna shan wahala. Kaga Fulatani ya zo sai dan bijimin sa kasuwa, sai kosai ƙarfe 3, ya hada da fanta da biredi ya sha ya danne, yana cewa na more ya kauye. Kaga shi wannan kawai ɓangare guda ya riƙe, amma bai riƙe ɓangare guda ba. Baya noman, sai dai dinga wahalar bin dabbobi kawai, saboda shi ba zai zauna waje ɗaya ba, shi bai more ba, ko babu ran da zai ke da shirin morewa. To akwai buƙatar mu canza tunaninmu. Shi yasa wani yake cewa da yawa matasa a Najeriya suka yi karatu suna fitowa ne tunanin aiki. To wannan tunanin aikin da suke da shi, sai ya ce daga neman aiki, in kai karatu ka fara neman aiki, sai zama baka da aiki, sai me neman aiki shine aikinka. Wani je ya ce ga mai ce malam CV 30 na photocopy, da na waye gari ana ce mun kawo CV, kawo sabi CV, sai na ga duk ya kare a danginmu. Wannan ya ce kawo CV, sai na ga da an ce kawo CV, renin wayo ne ma kawai. To concept ɗin tunanin matasa, tango matasa kun fi yawa, kun yi digiri, kun yi waye da sauransu. To wannan tunanin aikin shi yake jefa mu cikin bala'in talaucin da muke ciki a ƙasar nan. Saboda bari ku ji, a ƙa'idar karatun boko ba ana yin shi ba ne saboda yayi aiki ba. Mutanenmu ne suka ƙi yin karatun boko. Kun san ita Boko Haram akwai ta Allah da Annabi da iyaye da kakanni suka yi. In ka iya 1 zaka shekara 1 a wuta, in ka iya 2 zaka iya shekara 2 a wuta, in ka iya 10 zaka yi shekara 10 a wuta, 100 100 years in wuta, 1 million in ka santa da turanci 1 million a wuta, boko boko ko a wuta. Duk malamanmu na da sun yaƙi wannan abu. To tun da an yaƙa, sai ga ya za a yi promoting ɗin karatun, mutane su yi embracing ɗinsa, su yadda su yi shi. Shi ne sai ya zuwa ce to daga garin da kake zuwa makarantar da aka saka, ƙirga kilomita, a biya ka fa kilomita. In za ka koma gida, a baka madara, a baka sabulu da omo, a baka siga da bombita da kuɗi canji, ka koma gida 'yan garinku su gani, sai kowa ya dinga sha'awar abin da kake yi. Za a baka uniform, za a baka ka zama ɗan gayu, ka dinga zanzaro kana zuwa gida. Da ka gama boko sai a baka lada lada ɗan boko. Kana karewa za a zo ana kawo maka cafka ta ko'ina, immigration na neman ka, NNPC na neman ka, waye Port Authority na neman ka, sai ka darje ka zaɓa sannan za ka ce ga kaza. Kuma da secondary, da secondary ko gaba baka yi ba. To wannan yasa sai mutanenmu suka fara karɓa. Sai daga nan kuma sai a je low cost, sai a baka gida a GRA, government reserving area, sai a je a ce ga babban gidanka can. An baka gida 100 by 100, aka ƙara gaba kuma 300 by 300, kai kadai. Yan garinku su ganka da mota, su ganka da babban gida. Duk wannan cin hanci da rashawa ne na yadda za a sa mutane su yi sha'awar karatun boko.
Sai aka ce to a sa wannan tsarin zuwa 1980, lokacin mutane kowa ya gamsu zai yi karatu. To daga nan kuma sai a daina magana aiki, sai a koma self reliance and entrepreneur. To tun daga 1980 up to date ba yi review din wannan curriculum din ba. Muna nan har yanzu a tunanin jahiliyyar mu. Da haka duk wanda ya digiri yanzu sai zo dame ka da takaddunsa, gashi a nema masa aiki, gashi a nema mai aiki. Ni wallahi ina receiving mutane, ni ma ba zai gaza 30 ba, da wanda nake da shi printed, da wanda nake da soft copy. Kuma duk wanda ya aika min da CV, wallahi bane shi nake bana nema mai aiki. Wallahi dan ba taimakon ka ne ba na nema maka aiki, dan ni bana yi kuma ba zan yi ba, dan na san cutuwa ce gare ni. An taba ce mun kawo CV, minista ne ce mun ba ni CV ka, sai na ba ma fiyansa. Wallahi tunanin da nake taimako na za yi, sai aka bani offer aiki a ministry a Abuja. Da fiyan ya bani sai ya ce mece ce wannan? Sai ya ce offer ce aka baka mala. Na ce ta me? Sai ce aiki za ba aka baka Abuja. Na ce shi ni da na ce kawo CV na tsammanin taimako na zai yi, sai kuma ya je bani aiki. Ni na rantse da Allah da aka ce in kawo CV na tsammanin kwangila 2 billion za a bani. Wallahi wasu daga an bani aikin 100,000 da wani abu. Na ce ka ce ma in ya ƙara aikin in ya dawo ni ma zan ba shi wannan aiki. Wannan ai cin fuska ne, ka je ka bani wani aiki ka ce je ta Abuja. Abuja an ce maka zuwa zan yi na in ban je aikin ba ce malam ya ki zuwa aiki. In na je kuma 100,000 ne da wani abu. So tunanin ka ce za ka yi aiki shi ke kawo mana matsalar da duk muke fama da ita. Saboda aikin gwamnati rufin asiri uku gare shi, banda shi babu wani. Na farko, yana kana da garantin duk wata za ka ɗan samu wani motsi zai shigo ka. Alat za ka samu, amma ba za ka samu alalat ba. Ka san ridifan, wannan biyo wannan, wannan biyo wannan, shine alalat. Amma a gwamnati so ɗaya za ka ji a wata, ba za ka ƙara ji ba sai bayan wani wata. Rufin asirinsa na biyu, zai baka garantin cin bashi a shagunan unguwarku. Allah wallahi za a baka indomi, za a baka biredi, za a baka taliya, za a baka siga, duka an san a wata za ka biya. Rufin asirinsa na uku, yayin da ka tsufa aka gama tatsa rayuwarka gaba ɗaya, sai a zo sai a dinga raba albashin da kake ɗauka gida uku, sai a dinga baka kaso ɗaya. Fansho ne wanda za a dinga baka duk wata. A yayin da ka tsufa yanzu, ‘ya'yanka ba su gama jami'a ba, lokacin kake buƙatar taimakon da za ka taimake su, to ka aurar da ‘ya'yanka ba mata da su Ummi da Ilham da Binta da duk baka aurar da su ba, kuma ka yi ritaya. Kuma kana ritaya sai mutum ya ɗinka uniform, fararen kaya zai ɗinka ko aiki ba su da jallabiyarsa da slippers ɗinsa, sunan ka ɓarawo. Na biyu, waɗanda suke baka bashi ba za su baka abin da ya wuce ƙimar kaɗin nan ba, saboda an sa albashinka bai wuce ka ɗauki 100,000 ba, ba za ka je su baka sama da haka ba. Da kana kallon abokanka za su wuce inda kake tsammani. A kasuwanci ne kai za ka je ka yi abin da halal ɗinka ne. Wallahi ko a jiya na yi business da na samu naira miliyan 10. Wallahi na rantse muku da Allah, wallahi jiya na same ta a duka ɗaya na mai na samu miliyan 10. In an ganka da wannan kuɗin a gwamnati, alamatu su'al. To matasa, idan ka zama kullum a koda shi ba creativity da productivity kake ba, consumption kake and liability, to ba za ka zama mai kuɗi ba. Me nake nufi da wannan? Barin ba ku misali don ku gane. Yanzu ka je kasuwar Kwari, duk abin da ka gani a kasuwar Kwari tattalin arzikin 'yan Najeriya ne suka kai na China. Ka ce kaso 100 ma in ka ga dama kasuwar Kwari duk gaba ɗaya kayan China ne, ba ka yi ƙarya ba. Don ko ba na China za su yi shi. Duk abin da ka motsa, duk wanda yake masallacin nan akwai kayan China jikinsa. Shi yasa da ake tambayar wani yaro a primary opposite and meaning, aka ce up ya ce down, white ya ce black, men ya ce women, original sai ya ce China. Saboda shi fake a wajensa kawai menene? Duk abin da ka gani fake sai kawai ka ce China. To bari ku ji, 1946 China tana ƙarƙashin Nazi Party, Germany take mulkarta.
Aka zo aka yi ta bala'i, aka yi ta bala'i, aka yi yakin duniya na biyu, suka kwaci kansu da kyar ƙarƙashin Mao Fortune Chai, tsohon shugabansu. Ko da suka kwaci kansu da kyar ba tare da an ba su 'yancin kai ba, sai suka da kuma talauci ya musu ɗaurin minti. Kagan kaga sweet an ɗaura sama, an ɗaura ƙasa, ba ta inda zaka ji daɗi. To kuma ga bala'in da suke ciki na talaucin da ba za su iya magance ma kansu kaman lafiya ba, saboda suna fama da tsetse fly wanda ke causing ɗin mai sleeping sickness. Duk wanda gani kawai bacci yake, da kaga mutum a can zai yana bacci. To sai aka zo aka ce to ai akwai way of eradication na wannan insect ɗin ta fuska uku, ko by chemical, ko biological, ko kuma physical. To yanzu ba su da kuɗin chemical da za a spray the whole ƙasar, sun haura mutum biliyan 1. Yaushe za a yi wannan abu? Ba kaza, ba kaza, ba kaza. Amma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sai aka ce duk wanda ya tashi da safe ya yi haka, ya kashe guda ɗaya. In mace tana ciki, ta kashe guda biyu. In kana da yaro ƙarami, ka kashe masa. Za a wayi gari wannan abin za a neme shi a rasa ko ba za a nema a rasa ba? Sai ka wayi gari babu shi gaba ɗaya. Ana tafiya sai aka ce to yanzu dokar farko da za a fara shimfiɗa ma 'yan ƙasa a matsayin doka shine an yi breaking the law of what? Ownership. A ce babu copyright, ba waye. Yanzu na yi abu kai copy, sai kai ga kotu. To su sun halatta ma kowa copyright, an halatta maka. Haram ce amma ta halatta daga yau ka je ka imitating ɗin kayan wani product don ka zo ka samar da shi. Ok, suna fama da talauci kuma ana so a samu rayuwa. Sai ka kalli takalmin Timberland wanda gayu ke sawa, in ka je kasuwa 60,000, amma in ka je wata kasuwar sai ka same shi 13,000. Ko ba a gaya ma ba, wannan na 13,000 daga ina ya zo? Daga China. Wancan na 60,000 daga ina ya zo? Daga ƙasar da ya zo, Germany ko Italy ko wani waje daban. To menene concept ɗin da za su tafi a kai yanzu? Sai a ce to a je a yi abin da yake necessity, kowa zai iya samu, less price, less quality. Duk wanda ya kai irin shekarunmu na dattijai yanzu, irin tsofaffin nan irin, in ka sa takalmi, ƙaninka na uku na huɗu ma zai saka. An yi haka? Takalma da in aka siya ma takalmin sallah, ƙaninka zai sa, ƙanin ƙaninka zai sa. In riga ce, ƙaninka zai sa, ƙanin ƙaninka zai sa. In ka cire ka bari. To amma yanzu ka saya ma ɗanka takalmin sallah nan da aka yi sati 3 da suka wuce, billahi sai ka saya mai ne ina na layya. Saboda me? China ta shigo haraka. Sai a ce ai less quality. In aka maka mai kyau da zaka shekara 10 kana yi shi, zaka dawo ka sake saya. To amma wanda za ka kashe shi a cikin shekara ɗaya, dan me ka dawo ka ƙara saya? Less quality, less price. Kun gane concept ɗinsu? Ana yi ne saboda me? Tanmiya ta al-iqtisad. Idan ba a purchasing power, to arzikin baya haɓaka. To sai suka halatta maka su kawai kowa ma ya je abin da zai yi. To bari ku ji abin da suka zo da shi. Sai suka ce to daga yanzu an haramta kuma individual product, an dawo da system ɗin yanzu group product. Me yasa? Saboda a samar da tunani da zai iya kawo tattalin arziki a haɓaka tsakanin mutane. Nakan iya ba da misali da hula a koda yaushe. Idan ka zo yanzu Najeriya, sai ga mai yin ɗinkin hula wataƙila mutum ɗaya ne zai hularsa har ya ƙare gaba ɗaya, kuma ya sayar shi kaɗai ya samu kuɗi, kuma sai ya wata ɗaya ko wata 2 bai kammala ba. To daga sai a ce to daga yau an haramta mu kowa ɗinkin hula shi kaɗai, ana so mutum shida su yi participate a wajen ɗinkin hula. Mai samar da yadi daban, in ka yi wannan ka gama. Mai zane da biro da rula daban, mai ɗinkawa daban, mai cin baki da ƙoƙuwa daban, mai sawa taci ya wanke hula daban, mai sayarwa daban. Sai ka ƙirga substantial mutum shida sun samu mai sana'a jikin wannan hular. Kun fahimta? Wannan yana nuna maka idan na yau, to gobe zan iya sake tunanin ya za mu mu ƙara inganta wannan abun. Da ya faɗa hannu wancan, shi ma zai ga zai inganta tashi aspect ɗin, wancan shi ma zai ga zai inganta nashi. Saɓanin a bar tunaninka guda ɗaya, in baka da competition to ba za ka iya improving ɗin abin da kake tafiya kansa. To sai suka canza wannan tunanin.
Sai kuma aka samar da dokar cewa duk abin da za a yi, a yi centralizing ɗinsa. Yanzu za ka je China, za ka je ka sayo kaya, to ga jihar da za ka je. Wanda zai je sayo electronics, ga jihar da zai je. Wanda zai je sayo accessories na waya, ga jihar da zai je. Wanda zai je sayan kaza, ga yankin da zai je. Sai ya zama kawai ana buƙatar taɓawur ku inganta tunanin wannan yanki ta yadda za ku samar da abu mai yawa. Duk wanda ya shigo ƙasar ku, kawai wajen ku zai zo, ba sai ya dinga yawo ya yi can ya yi nan ya kasa samun abin da yake so ba, ya koma garin su ba. A'a, in ya je sayan furnitures, ɓangare kaza zai je, kawai sai ya lodo container ya danno ta ƙasar su. Kaga wannan yasa sai 'yan China suka samu dama da za su iya haɓaka kasuwancinsu. Tunani na gaba, sai gwamnati ta riƙe akalar tafiyar da kasuwanci ne. Sai zama yanzu ana bautar da ku ne, dole ku yi kasuwanci, don ba za ka zauna haka ba. In ka zauna haka za ka biya haraji, in ka yi kasuwanci za ka biya haraji. Wanne ya fi maka sauƙi? Ka yi kasuwancin don ka biya haraji. Idan aka gan ku, ku garinku lalatattu ne, ba ku da aikin da kuke yi, sai gwamnati ce kada wanda ya musu magana, ya ƙyale su. Sai a turo security, sai ya zo da makami, sai ya zo ya zauna cikin ku. Sai a turo mota 'yan sanda, in ta zo wucewa sai ta yi gaba, zai ta dawo baya. Tana dawo baya da ce, "Kai, kai, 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 you are under arrest." Ko a ɗaga hannunsa, ana ɗaga hannu, sai a ce, "To, ai caji." Shi wannan da aka san cewa turo shi aka yi, sai a jinkirta cajinsa. Ina Annabi Yusuf da ƴan uwansa, fa ba da bi awiyatihim qabla wi'a'i akhihi. Sai a gama da waɗannan suna da natsuwa, ana zuwa kan na ƙarshe, sai a ga makami a jikin, sai a ce duk an kama ku, ƴan ta'adda ne, a kai ku kotu. Ana zuwa sai a kulle ku. To da an zo magana charges, sai a ce kai da aka samu da makami an yanke ma hukuncin shekara 30 a gidan prison. Ku kuma da ba samu makami a wajen ku ba, ma abokin ɓarawo ɓarawo ne, an yanke muku shekara 15. To sai ka ji wata 'yan rahama a ranka, ta yi 15 ne, ba ta kai ta wancan ba. To ku yanzu fursunonin gwamnati ne, da aka gwamnati ta dinga ɗibar ku tana kai ku, kuna bala'in noma, kuna shan wahala. Daga nan tunanin ne mu ma fursunonin mu suka koyo, in kana fursuna kai ku je ku yi aikin noma, ofisa ya riƙe kuɗin. To sai aka dinga yin noma, aka dinga yin noma, saboda yanzu mutane na da yawa. Da shigo da abinci ake, amma yanzu an noma abincin da ba buƙata shigo da shi. Yanzu me ya rage? A yi tunanin export ɗin wannan abincin, a dinga sai da shi ƙasashen waje. Similarly da India, su ma abin da suka yi kenan. Ya zama an haramta ma kowa shigo da abinci, sai dai ku wahala ku noma abincin don ku samar da abincin da zai ishi ƙasar, domin kuɗin ku da suke zirarewa a ƙasar suna ƙara kawo muku inflation da talauci. Amma idan aka rage fitar kuɗi a ƙasar, ya zama cewa kuɗi na ƙasa, to GDP ɗinku na ƙaruwa, investors ɗinku suna ƙara shigowa, harkanin harkokin sana'a da job creation yana ƙara yawaita cikin matasa. To kuma sai aka dawo a China aka dinga kuma discipline ɗin mutanen da ba sa iya fulfilling ɗin target. Shi yasa in kana hulɗar ɗan China, ko tafin kuke yi da shi, kafin kai ɗaya maka layi 10, saboda bala'in sauri. An ɗora su ne akan me? Gaggawa, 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 ai sauri ai kuɗi, ai sauri ai kuɗi, ai sauri a gaba. Kai kuma kana nan kana no problem, ka ga mota ta wuce, wai kai kai digiri piu, tana cewa with time za mu zo ne. A gidan uban wa za ka zo? Ta tafi ta barka, baka da ko sisi, kana nan kana ta aikin ka ya koma shine neman aiki. The worst part of that kuma shine masu aikin su suke sake neman aiki a Najeriya. Yes, kana office sai ga an kawo jarida ana neman ma'aikata, sai ya sake cikewa, ya bar wannan ma'aikatar ya koma ta ma'aikata. So shi in ka yadda za ka yi aiki, sacrifice ne. Mu da ba mu yadda za mu yi aiki ba, mu Allah ya ce mu yi kuɗi. Amma kai ka yi sacrifice, ka taimaka ma al'umma, ka gina ƙasa, mu kuma mu ci ribar ƙasar, mu yi zakka. Eh wallahi. To tsaya kai ta first class kana karantarwa makaranta, wanda yake third class shi kuma ya je yana ta creativity ɗin rayuwarsa. Don haka a taƙaice akan wannan misali da na ba mu, yana nuna muna in ana so a ci gaba a ƙasa, to tunani ake ingantawa ta yadda ya za yi matasa su samar da hanyar samun kuɗi gare su da kuma wasunsu. Amma kai ya zama tunaninka kawai shine kai ya za ka samu kuɗi, amma baka da hanyar za ka kawo ma 'yan uwanka hanyoyin da su kuma za su samu, to wannan ba zai sa ƙasa ta ci gaba ba.
Kuma ba zai sa al'umma su fita daga cikin wannan wahalar ta talauci da muke ciki ba. Bisa ga wannan shimfidar, matasa su farka da tunaninka daban-daban ta hanyar samar da abubuwan da za su iya involving a cikinsa don su iya riƙe sana'a wadda ba ta da lokacin da za a ce ka gama yinta. Menene ake gama yin shi? Aikin gwamnati. Da ƙarfinka da mutuncinka sai a ce ai ka gama, ka yi ritaya. Kana zuwa kuma depression na tunani shi zai sa maka wani tunanin da za ka sake shiga cikin masifa. To amma yayin da kake kasuwanci, sai ga su Alhaji Amin ɗan tata ba su daina kasuwancin ba har yanzu. Ga su an shekarar kusan 100 babu kaɗan, amma kasuwancin ake bugawa, ba su cire hannunsu. Saboda me? Saboda na baka tunani ne da damammaki da yawa. To matashi galiban in kai karatu, ka tsaya kalli potential values a karatun da ka yi, zai taimaka maka wajen samar da abin da za ka zo ka yi. Ba kuma dole ba ne sai ka yi karatu za ka yi kasuwa ba, za ka iya yin kasuwancin da babu karatu a cikinsa. Ba dole ba ne sai ka yi. Akwai labarin wasu uzumawul atfal a Saudiya suke. Uba ne ya haifi yarsa, irin yar farin nan, sai ya zama ba ta gane karatu. Ya zo yana ta sukarta, yana zaginta, har ya sake haifuwa wata yar. Ita wadda aka haifa ta kuma tana zuwa makarantar, tana ganewa, ita take yin first a ajinsu. Yayarta kuma ana ta mata demotion, har suka haɗa ƙanwata cikin aji ɗaya. Kun fahimta? Sai ya zama in ya je karɓar report na yaransa, zai karɓa da hannun dama kuma zai karɓa da hannun hagu. Yarsa ƙarama ta ci first class, yarsa babba ta ɗauko aji gaba ɗaya. Da ka in ya zo zai dinga zaginta da ƙiƙiya, wawiya, sai na aura mu mai sai da ruwa ke wa ke kuma wannan sai minista, sai babban mutum, sai mai mota, sai dinga ziga ta. Ita kuma wannan babbar baƙin ciki na damunta, hankalinta yana tashi. Wata rana ta zauna tana kuka akan wannan cin mutuncin da ake mata a gidansu. Sai ta kama bakin brassiere ta haka tana kuka da shi. Sai kawai Allah ya bata ilhama cewa idan mutum baya gane karatu, shikenan an wajabta mai hatman laziman sai ya zama da kiki. Ai akwai creativity wanda za ka iya zuwa ka yi create abu ko da baka je makaranta ba. Sai ta cire brassiere tata, ta nemo wani yadi na ɗan kwalinta na abaya, sai ta ɗora shi kawai haka. Sai ta ɗora brassiere, ta zana da fensa, ta ɗauke, sai ta dinga yankawa da almakashi. Ta yanka zaren, ta gan shi mai kyau, sai ta ciro ƙarafuna, ta zo ta ɗinka, ta sa, ta gaya mata kyau, ba yabo ba fallasa. Sai ta koma tana ce ma ƙawayenta duk wata ke da tsohuwar brassiere a bata, tana buƙatar ƙarfen. Ta zo tana ɗinkawa da hannu, tana ɗinkawa da hannu. Wanda wani labarin Rajihi su suka buga shi, Rajihi Bank sun zo suna ba da tallafi na bashin kuɗi ga masu neman sana'a da za su inganta sana'arsu. Sai suka ba mu wannan yarinyar tallafi, ta je ta sayi keken ɗinki, ta so material ɗin masu kyau, ta zo tana ɗinkawa, tana sayar ma ƙawayenta da maƙwabta da abokai. Kafin ka ce kwabo, makarantar ta gagara, ta dawo tsarin mai on this, tana sai da pant da brassiere. Ta yi mashru'in da har aka ƙara mata kuɗi bayan ta mai da wancan, ya zama sama da mutum 300 suna aiki a kamfaninta. Wannan kawai sana'a take ta ɗinka brassiere da pant da skirt, shi ke abin ta ƙware a kai, amma babu karatun, amma akwai kuma idea. Ƙanwata ta gama karatun, ta karanta iktisad, economics. Da ta gama karatun, wallahi dawa ta yi kamfanin yaya ta kuma tana aiki. Ta karanto rowa, ta samu wadda ta waye a cikin harkar. So ba dole ba ne sai ka yi karatu za ka iya ƙirƙirar abubuwa ba, za ka iya ƙirƙira. Matasa, ku ji tsoron Allah. Sai ga mutum ya balaga har ya zama balangu ƙato da shi a gidansu, amma nauyinsa yana kan babansu. Baban kuma ya ritaya, ciyar da kai ake har yanzu, kamar yadda ake ciyar da doki, saboda shi ɗaure shi ake, ba a bari ya je ya ciwo. To kai ma kana nan wai ka gama digiri, amma yana da waya ta 300,000 a hannunsa, amma bai iya neman ko sisi da ita ba. In ka ga ta mai amfani, in yayi wanka sai ya gyara hularsa haka, sai haka, ya haka, sai ya posting da kai. Duk wanda ya selfie ba hukaci ne.
Da kayan salbi to a kai ga Dawanau. Tun bane mahaukaci, kai baka san kanka ba, amma ka dinga neman matsa baki kana tuturo wai wai sai an matso kyau, takara kake yi, balle ka buga fassa. To ga waya a hannunka, amma ka kasa samun ko sisi da ita, wanda potential din wayar hannu a hannunka na iya sa ka samu kuɗin da baka yi tsammanin za ka same su. Kana iya tallata haja, kana iya ƙirƙirar abubuwa daban-daban da za ka iya sayarwa ka samu kuɗi da su. Amma sai ga damar, amma matasa mu ba san cewa suna damammaki ba. In kuka da aspect na al'amuran hanyoyin samun kuɗi a cikin ƙasar mu, akwai abin da ke da alaƙa da value chain. Za ka iya noma ka samu kuɗi, za ka iya yin kiwo ka samu kuɗi, za ka iya wasu sana'o'i daban-daban ka samu kuɗi, za ka iya yin POS irin na Malam Kabiru, yana POS amma baya bani zakka. To sana'a da yawa za mu iya venturing a cikinsu. Babban abin da zan saita mu a kansa mu rufe karatunmu da shi shine, idan ka fara neman kuɗi, kana fara neman kuɗi, in kana so ka zama successor a cikin neman kuɗinka, to sai ka karanta ko bukatunka. Su bukatu karanta su ake yayin da aka fara neman kuɗi. Kar ka ga cewa za ka ɗinka yana dukan miliyan 10, ka ce bari ka je ka sayi motar miliyan 8 ko miliyan 9. Wannan madness ne, hauka ce, ba wayewa ba ne. Saboda wannan abin liability asset ne ka samu, kuɗi take ci, in kuma baka bata kuɗin ba ka more ta ba. Amma kai tunanin da mashru'in da kake da shi ya kawo ma kuɗi ta yadda in ka samu abu ba za ka iya wahala wajen riƙe shi ba. To amma yanzu matasa da an fara neman kuɗi shikenan sai kuma a fara burge mutane, wanda kake burgewa kuma ba su taɓa taimaka maka. Da haka minimize your demand shine in kullum kana samun ₦1000 ne, to kada buƙata ka ta wuce ₦200 a cikin wannan kuɗi. Sai zan ka je kwari ka ga mutum kamar kuɗi za su kashe shi, amma yana cin shinkafa da wake da salad da ake kawo daga fage ₦200 plate. Tarawa yake, duk da dai akwai mugunta cikin lamarin, ya kamata ce ana kashe rayuka ana jana'izar kaji. To amma ya mutum da kuɗinsa masu bala'in yawa, amma yana cin wani shinkafa da wake. Wanda ke wannan nassi ne a Kano, nassi ne mai zaman kansa ci shinkafa da wake da mai da yaji. Mu jikokin Shehu ba ma da iskanci, ba za mu yarda da wannan bala'in ba. To in ka fara neman kuɗi, ka riƙe wannan ƙa'idar guda uku: me za ka sayar, a ina za ka sayar, yaushe za ka sayar. Wani zai ce maka, malam, ina da 200,000, me zan yi? Mu especially nakan samu wannan tambayoyi ga mutane, wai yanzu gashi ɗan 200,000nsa yana so fara kiwon awaki saboda ya ga muna kiwon awaki. To kai ne za ka zo da 200,000 misali, ka je ka sai akwai da bata wuce guda huɗu ko guda biyar ba, za ka ci gaba da ciyar da su ne, wataƙila kuma baka da hanyar da kullum ₦1000 za ta shigo ka, kaga fadawa za ka yi rami. To sai in ce ma je ka nemi abin da kullum zai kawo ma kuɗi, ya fi ma ka je ka yi mai kiwon awaki. Akwai mai ƙarfi da ya zo na ce ka sa akwai a 1,000, ya ce ya za a yi na ce ka kuɗin, akwai nawa, akwai custom duty, akwai awaki kuma ciki. Ya kawo kuɗi na zuba mai akuya 1,000, kuma na ce to yanzu ka ga wannan in na zuba mai ya sallame ni kenan, da haka ba zan ƙara samun ko sisi a nan ba. To tunda na yi boko, ɗan boko ne ni, sai na ƙirƙiro mai kuma software da za a dinga managing ɗin gonar ta hanyar kula da health status ɗin dabbobin. Waye zai dinga kula da wannan abun? Ni ne. Ka gane? A to me boko ba cuta ba ce? Ai kaga dan boko bai cuce ka ba, akwai matsala, imani ne mai yawa. To amma sai a riƙe wannan layin, shine value chain, sai a tafi a haka. Da wasu ka same ni dan kuɗin su, sai na gane yan ƙauye ne, zan more su, sai in ce ku so shanu ku dinga kiwo, saboda ana samun roba, ana samun kara, ana samun waye, sai in ce ku yi shanu. Suna gama shanu, sai ni sai na sai shanu. Sai na samu wasu kuma su suna son samu kuɗi, sai na ce kun ga ku zo mu yi wani tsari, ni zan yi fattening daga abin da wancan suka kasa ƙarasawa zan ƙarasa.
Da na yi fatan sai ce, to ni kuma zan sayi muku da shanu, ku dinga yin kilishi na shanu guda ɗaya. Ba wai magana banza nake ba, billahi lazi yanzu na gwada ma wayata, ina da odar kilishi a Malaysia. Wallahi wani ya je ya haɗa kuɗin wasu wawaye a can, an cewa wai Najeriya wa kilishi ake kawai. Na ce gaskiya ne. Muka yi conference meeting, na ce muna yi, na samo kilishi na nuna musu, na gutsura, na ce delicious, suka gane. To kai matashi yanzu za ka iya value chain. Yanzu wancan ya samu, wannan ya samu, next next an kai ma mahauta, an yanyanka naman nan, ƙashi da fata da kai da ƙawafu, an sayar da su daban. Zunzurutun naman kuma an ja mai kilishi. Muka samo dryer, muka ce a dinga dryer ɗinsa, aka dinga haɗa da dabino da yaji da wani mai take da suna tiger nut, aya. Aka ce wannan yaji special yaji, ba normal yaji ba ne. Muka faɗi falala da baiwar da Allah ya ma aya da falalar da take cikin me sunan shi, a wannan dabino. In baka da packaging, wahala zaka sha mana. Sai muka nemo leda mai bala'in kyau, sai aka sa, sai aka nemo wasu matasa wanda sun je suna sayar da kilishi, za a siya. Mu muna sayarwa, irin wannan mugayen cinyewa su yi, ba za su biya ni ba. Ko ba sai ina sana'a ba, da sun sai ina yi, za su ce kawo, wala ba su biya ba, mugaye ne. To amma wani na can yana yi, mu ko muna samun mai riba a gefe. Kun fahimci me nake nufi da value chain? Akwai abin da kai kaɗai ba za ka yi shi ba, sai kun yi haɗaka. Akwai wani wanda baya jin kunya, zai je sana'a sa wallahi. Akwai wanda kuma kunya yake yi saboda kada budurwar shi ta gan shi. Mu in duk garin nan zama wa ki ga muna neman kuɗi, ba mutunci ba wani. To ku farka da tunanin cewa wai kana jiran gwamnatin Tinubu ta kama aiki. Gwamnati ba ta ba mu kowa aiki a gidansa, sai ka tashi ka nema. Kuma ku sani, zaki bai taba ƙoshi ba sai ya raba cikinsa da ƙasa. Maharbi bai taba samun nasarar kama nama ba sai kwarin ta bar bakansa ya harba, sannan zai samu. Wani yadda ka san wahayi cewa ya mutu a garin nan, ya rayu a garin nan, ba ya iya fita. Musamman mutanenmu na Kano suna da wannan gidajen can, ba sa barin gari zuwa neman kuɗi. Ko sabis aka tura mutum wani gari, sai ga ya ce a shi dai garinsu. Ni barin gaya ma, ni ban yi sabis ba, dan lokacin an ce mun balaga, mun zama balangu, mun wuce sabis. Abokai na tafiya sabis, na tattar ɗan ko matsayina, sai na yi Taraba. Suna wajen sabis, ni na wajen sabis ɗin gona. Sai na fara samun kuɗin da har su gama sabis ba mai samu su. Sai na fara da gona, na fara da aiki. Ina nan sai na ga ina kusa da Yola, sai na je na buga masters. A cikin su wasu ba su fara ba. Ina gama na buga PhD, ina ci gaba da noma, ina samun na koko. Ba zan faɗi nawa ku ba ne kuɗin. Wani ya saki baki, wani nawa kake samu? Ni wawa ne ka zo ka ce mun zakka? Ba za ma bayani. To an ce ma gona na samu, services ne, consultancy ne. So don haka dole mu yaɗa tunaninmu. Abin da ya fitting ɗinka ba lalle ba ne ya fitting ɗin wannan. Abin da wannan yake sayarwa ba lalle ba ne wannan ya sayar. Wani malami yana ban labari, wai wani gwamna ya zo yana wucewa tun 2003 ya yi gwamna. Ya zo yana wucewa a wani layi, sai ce tsaya tsaya. Ana za sai ce wannan plazar waye ta? Sai aka ce wani Alhaji Ibrahim ne mai takal mai silifas. Sai danna a sharri, amma dai wannan silifas nasa VIP ne, ba daga silifas sai wannan gidan ba. Aka ce wallahi silifas yake sayarwa. Ya buga plaza, babban plaza. So abin da ya dace da kai watakila ba zai dace da ni ba. Abin da ake iya saya a garinku, in an kai garinmu watakila ba za a samu nasara ba. Sannan ku gane, in za ka shiga kasuwa, ka gane yaushe ake buƙatar ta. Akwai abin da a zafi ake neman sa, akwai abin da kuma a sanyi ake neman sa, akwai abin da kuma all over round za a neme shi. Sana'a uku, ko an yawa kar ka fita, ko an yawa cikin ta kar ka fita: da sana'ar abinci, da sana'ar magani, da sana'ar tufafi. In ka ga an yawa, kai ma ka shiga, dan ba a tafiya tsirara duk talaucin Najeriya, ba a kwana da yunwa duk talaucin mu, dan babu inda zaka je ga mai tukuba tsire ko mai sai da kifi a ce yayi kwante, babu kasuwa, ya zubar. Wallahi duk mai naman da ya kasa sai ya sayar, ba naman da ya kai sati a wajensa, duk an cinye. Ƙaryar banza ce a ce baka babu kuɗi. Ni ban yadda akwai talauci a Najeriya. Abin da ne da shi shine mutuwar zuciya ce a Najeriya. Abin da Buhari nan ne ya faɗa, ka dinga ganin laifinsa, cewa lalaci yake damu mu. Yanzu yaron da yake zuwa kwari ya je kasuwa ko ya je singa ko ya je ina, ya zuwa buga gida nan na miliyan 60, za a gaya mai babu kuɗi a Najeriya da So da haka in ka je ka nema za ka samu. Allah ta'ala ce a yi himma, ya kai himma kuma sai sa lamarin sa a ciki. So ni kawai abin da zan gaya muku shine a tashi a nemi kuɗi, domin zakka wajibi ce. To da yawa musulmai kuma ba su cika wannan wajibin ba, sai su tsaya kawai su riƙe rukunan musulunci guda uku, ba sa yin biyu. Suna sallah, suna kalmar shahada, suna azumi, amma ba sa ƙoƙari su yi zakka, ba sa ƙoƙarin kuma su yi aikin hajji. To shi musulmi zuwa ke ga account ɗinsa ɗan ciki a ciki hakan nan ko da yaushe, saboda taimaka ma al'umma da kare naka mutunci. Amma kawai ka zauna wai kai ka gama digiri jira kake gwamnati baka aiki, wa billahi lazi la ilaha illa huwa, in ma zaka fita daga aikin su cinye kuɗinka suna so. Ka duba yan fansho, ka je in an ce ana sikirin na yan fansho, yadda ka ana tashi alƙiyamin masakai, haka zaka je ga wancan darakta wani da ya bar aiki ya zo haka, iya zo haka, wanda an sauko da shi akan mashin a da ƙyar, wancan shi ma ya zo da ƙyar, wani ma wulbaro wallahi aka turo shi. Eh, ana so a gane kana rayu ko ka mutu, sai a riƙe lissafin Disamba da Januwari a ƙi tura ma kuɗin. Eh, ka zo kana karkar kana miƙo takardu, ana ka zo da takardun ka za su sikiri ne, wala cinye kuɗin suka yi. Amma ya kana kasuwa ba, ina ruwan da kuɗinka? So da Allah matasa, mu fita daga tunanin aikin gwamnati, mu fita daga wani tunanin, mu tashi mu nemi kuɗi da gaske. In ka nemi kuɗi, Allah zai taimake ka kuma zai sanya ma albarka cikinsa. Allah taimake mu, Allah sa muna albarka cikin neman mu, Allah raba mu da timasanci da mutuwar zuciya. Da yawa ya kamata matasan su yi aure amma ba su da kuɗi, ba su da kuɗi, shi yasa ba su yi auren ba. Da ka je ka ce mai yarinya ta ce an ce ka turo, ya ce ba mun ba gari, munafiki baban sa na nan wallahi, kawai bai da kuɗi ne. In ko ba ka da kuɗi babanka ba zai ma komai ba. Da wani yaro ya je ce baba an ce in turo magabata na, sai baba ya ce to kawo kuɗi yaro, mu wakilanka ne, kuɗi ne magabatanka, in ka shirya mu ma mun shirya, in baka shirya mu ma mu shirya ba. To a nemi kuɗi. Kuma wallahi mata in baka da kuɗi wulaƙanta ka za su yi, raina ka za su. Ka nemi dala, in ta ce kuɗi ka ce ga su, kuɗi ka ce ga su, kuɗi ga su, da ta ce kuɗi ka ce ga su. Amma Allah baka da kuɗi, eh, in tasaluni anin nisa'i fa innani khabirun bi adwa'in nisa'i tabibu, idza shaba rasu mri'in aw qalla maluhu falaysa lahu min wuddihinna nasibu, yuridna sara'a al-malu haythu alimnahunna wa farkhu shabab indahunna ajibu. Duk ɗaliban da ake karanta islamiyya ba ta ce na yafe a zuwa aure ne fi sabilillahi, sai ka kawo laifi wallahi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhaji Kebi. Na ji wata abu.
Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Yayi mana masha Allah, yayi tilin kaya, ya shiga gabar, ya shiga yamma da kudu da arewa, duk ba inda ya bari. Allah saka da alkhairi, Allah ba da lada. Kwarai muhadarar malam ta ƙunshi zabararwa sosai wa 'yan uwa matasa, wajen kowane ɗaya daga cikin mu ya dage ya zagi damtse ya tsaya wajen ya ga cewa ya dogara da kansa, ya ga cewa ya tsaya da kafansa a rayuwa, kada ya dogara da gidansu ko ya dogara da gwamnati ko wani abu makamancin wannan. Lallai malam duk abin da ya kamata ya faɗa ya faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi. Na san malam tunda malam khabir ne, mana ƙwararre ne a harkan sanin noma da kiwo. To malam, matasanmu na wannan masallaci ga ka zaburar da mu kuma ba jari, kuma da yawa wasu ba san ta ina za a fara ba. To za mu so eh Yawwa.
Hanyar kura. Ai ba a ƙa'idar yan kasuwa cewa suka haka ba mutum jari galiban rushewa yake.
Eh, tafa.
Amma sai ka wahala za ka tara jari.
Eh.
From scratch za ka tara.
Abin da dai muke buƙata, na san sha Allah za mu so nan gaba a ce a samu koda wani adadi na matasa, malam ya zo ya ba mu daura ta musamman, ya yi mana samina ta musamman.
A'a. Business.
To koma dai menene
Wannan shine wa'azi, wancan kuma business. To ya kuɗi ba.
sai an biya malam.
To shi ma bisa billahi zai.
Allah zai bayar.
To shi ke.
Ladan Allah ta isa.
Ku nemi sana'o'in da za mu zo.
Yawwa, insha Allah za mu samu lokaci da malam zai zo Sai ba matasa training sosai akan yadda za a fara insha Allah aikace. In ta kama ma ko kware-kware daura ce sai a yi mana akan yadda za a yi noma da kiwo, tun da malam ƙwararre ne a waɗannan ɓangarori. Da haka dai malam Allah ya saka da alkhairi, kuma matasa insha Allah muna nan muna jiran a ba mu lokacin za zo a mana daura in Allah ya da nan kusa. Ina ga duba da lokaci yana tafiya, za mu kira malami na biyu wanda zai mana ta'aliki akan wannan muhadarar da malam ya gabatar. Malamin da zai yi ta'aliki na farko shine Shek Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo. Da haka akarmakalla bismillah, muna fatan Allah ya malam jagora. Barakallahu fik. Aka fara da shi. Da shi ba mai daga bara kafa ba.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya damu a wannan masallaci mai albarka. Godiya ta musamman ga shi Dr. Suleiman Mahmud wanda ya yi ƙoƙari da shi da 'yan uwa wanda suke taimaka masa wajen shirya irin wannan zama domin faɗakarwa da kuma wayewa da juna kai. Haka nan godiya ta musamman ga ƙaninmu Sheikh Abdulmutallib Gusau. Kun san sai kun yi haƙuri da mutum ba sakwace ne, mun karɓe shi a Kano mun masa riga da wando. To Allah ya saka masa da alkhairi bisa abin da ya gabatar. Dan abubuwan da zan faɗa ba su wuce abubuwa guda uku ba. Abu na farko dangane da abin da ya shafi aljanibuddini, ɓangare da yake da alaka da addini dangane da neman na kai da kuma tsayuwa wajen neman halaliya. Abu na biyu shine janibi na ƙalubale na rayuwa wanda yake wajabta wa kowa ya dage ya tsaya ya ga cewa ya nemi na kansa. Sai abu na uku shine shawarwari ga 'yan uwa matasa dangane da abin da ya shafi neman na kai. Idan mun ɗauki ɓangare na farko dangane da abin da ya shafi addinin musulunci da kwaɗaitarwar da ya wajen mutum ya nemi na kansa, za mu ga akwai abubuwa da yawa ƙarƙashin haka. Abu na ɗaya shine shi neman na kai umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan mun duba Alƙur'ani za mu ga ayoyi da dama waɗanda suke magana akan mahimmancin neman na kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa huwa alladhi ja'ala lakum al-arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Duk waɗannan ayoyi suna magana akan mahimmancin bawa ya tsaya ya ga cewa ya nemi na kansa. Hakanan abu na biyu shine shi neman na kai kamar jihadi ne. Yadda ka san wanda zai ɗauki makami a lokacin yaƙi, a lokacin jihadi, mutum zai fita ya samu lada. Hakanan kai ma lokacin da kake neman na kanka, kake neman abin da zaka rufa a kanka asiri, ladan ka ɗaya da wanda yake yin jihadi. Shine abin da malaman tafsiri suka faɗa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, cewa yadda wancan mai jihadi zai samu lada, to haka nan kai ma wanda zaka fita kai fafutuka, kai zamanto kana ta kaiwa da koma wajen nema wa kanka abin da zaka rufa a kanka asiri da shi, kai ma matsayin ku ɗaya da yin jihadi. Shi yasa ma wannan shine fahimta ta Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Haka nan akwai hadisi da al-Imam al-Bukhari ya fitar, hadisin Abu Huraira, dan muhimmancin mutum ya zamto ya dogara da kansa. Yake cewa bawa ya ɗauki igiya ya rataya ta a kafaɗarsa, ije daji, ije yanko itace ya ɗauko a kafaɗarsa ya zo ya siyar, shi ya fi masa alkhairi akan ya je ya mika hannu yana roƙon mutane, sawa'un sun taimaka masa ko ba su taimaka masa. To ya ɗauki ɗaya daga cikin ba, sai da ya mata ishara iduwa ga wani aiki da za ta yi, ya ce wa bije da in nakhla tusaqita alayki rutaban janiya. Kaga aiki ne wannan. To wanda shi ma yake so ya samu arziki, arziki ba zai zo kai tsaye cikin gida ya same ka ba, dole sai ka tashi kayi aiki, wanda shi da al-akhdhu bil asbab. Kamar yadda dukkanin mu mun san hadisi da Annabi sallama yake faɗa cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi La razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanin. Kaga wannan taghdu khimasan, kaga ta wayi gari tana cikin yunwa, amma wa taruhu bitanin, ta dawo kuma a koshe. Wannan yawon da tsuntsu yake yi, itashi da safe ifita, aiki ne. Da zai zauna a cikin shekarsa akan bishiya, babu abin da zai samu. Amma ya tashi ya sauko ƙasa, ya bi dutse, ya bi nan kwararo, lungu da saƙo duka, ta nan sai ga ya samu abin da zai ci. To da haka wajibi ne abu na huɗu mu kiyaye da abin da yake na al'akhdhu bil asbab wajen neman arziki. Abu na biyar a gurguje shine wanda yake neman na kansa shine zai iya amfanar da mutane. Domin annabi ya gaya mana cewa khairun nasi anfa'uhum linnas, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. To kai ko wanda baka neman komai, baka taɓuka wani abu na ka taɓus dangane da abin da ya shafi neman na kanka, to kai kanka mabukaci ne zuwa ga wasu. Ba wani abu da zaka iya yi a gidanku, ba wani abu da zaka iya yi a unguwarku, ba wani abu da zaka iya gabatarwa ga al'ummarka, saboda baka da komai, baka neman komai. To da haka kenan na ɗaya daga cikin abin da za mu fahimta, wannan shine abu na biyar, cewa mai neman na kansa shine wanda zai iya amfanar da mutane, kuma shine wanda yake mafi alkhairi a cikin mutane. Wanda wannan ta nan bawa zai zamto mafi alkhairin mutane, kamar yadda annabi ya faɗa cewa al-yadul ulya khairun wa habbu ila Allah min al-yadis sufla, al-yadul ulya hiya al-munfiqa wal yadus sufla hiya al-mumsika. Annabi duk ya gaya mana wannan, wanda yake bayarwa ya fi wanda baya bayarwa, mai bayarwa shine hannunsa a sama, wanda yake karɓa shine hannunsa a ƙasa. Annabi ya ce to wanda zai bayar ya fi soyuwa, ya fi alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan wanda zai karɓa. Wannan a taƙaice dangane da abin da ya shafi a mahanga ta addini wajen zaburarwa da kwaɗaitawa wajen neman na kai. Idan mun dawo yanayin ƙalubale da muke ciki da yanayin kare tattalin arziki da ta same mu, shi ma yana wajabta mana neman na kanmu. Mu ɗauki yanayin iya abin da mutum zai ci kawai na rayuwarsa. Yau idan ka je wajen mai ɗan wake, ka ba ta 300 kace ta zuba maka ɗan wake, ina mai tabbatar maka da wahala ta iya sa maka guda 31. Domin ɗan wake kowane ƙwalli ɗaya yanzu nawa ne? ₦10 ne. Mun sani cewa haka ne, ₦10 ne kowane guda ɗaya na gaya ba ɗan waken. To iya wannan kawai, wannan abin na gaya muku da gaske. Yanzu idan ka lissafa a da lokacin, duk da ba shekaru ne da mu ba, alhamdulillah ba mu da wani shekaru, duk yara ne mu, amma iya dai ɗan abin da muka riska na ragowar ƙarfin tattalin arzikinmu, za ka ga abin da mutum zai ci a makaranta a firamare gaba ɗaya za a bashi ba zai wuce ₦5 ba. Kuma a ₦5 ɗin nan za ka ci abinci a ciki, kuma idan ka ci abincin har da nama za a sa maka. Amma yanzu da za ka ba mai ɗan wake ₦300, ko magi ba ta baka ba, iya guda 30 ɗin nan za ta zuba maka, sai dai ka gan shi a shafa a cikin kwano, ba wani wanda zai hau kan ɗaya a cikinsu. So iya wannan kaga wani babban ƙalubale ne a cikin dangane da abin da ya shafi ci. In ka ɗauko ƙalubale na kiyaye mutuncinka da ƙimarka a gidanku da mutuncinka a cikin 'yan uwanka, shine a ce kana da sana'a. Domin duk sanda za a ce yau a gidanku sai dai ka ce a baka, to duk shekarunka, duk tsawon gemunka, ko me kake da shi, babu shakka baka da kima, baka da mutunci a wannan gidan nan. Ƙaninka wanda yake shine ɗan ƙanƙani, shine ɗan auta a gidanku, idan shine yake da wadata, to ya fi kima, ya fi mutunci a dukkanin danginku a kanka kai wanda baka da komai. Haka ne wannan magana ko baka ba ne? Duk sanda za a yi shawara, za a nemi shawara ka ne, sai dai kaga kai tsaye an zartar da wani abu ba tare da ka sani ba, a matsayinka na wanda kake babba a cikin gidanku. Da ka ke da muna da fuskantar wannan kalubalen. Malam ya ishara kan abubuwa da yawa, wanda wasu ina tare da shi, wasu ba na tare da shi a kansu. Abubuwan da ba na tare da shi cikin abubuwan da ya faɗa shine batu na cewa aiki kaza, aiki kaza, aiki kaza. Aikin gwamnati rufin asiri ne, kuma sana'a ce, kuma shi ma arziki ne, amma Babban abin da muka fuskanta a cikin yanayin koma baya shine abubuwa guda biyu. Abu na farko, yanayin rayuwa da tattalin arziki da ya canja mana. Abu na biyu shine mugayen azzalumai waɗanda wasu daga cikin iyayen gidansa ne suka jefa al'ummarmu a cikin yanayi na talauci da fatara a wannan ƙasar tamu. Me yasa nake faɗan wannan? Saboda sunna ta Allah subhanahu wata'ala ta gudana akan cewa babu ta yadda za a yi kowa ya zama mai kuɗi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole akwai mai shi, akwai wanda ba shi da shi. Hakanan sunna ta rayuwa ta yadda Allah ya tsara mana ita ta wajabta cewa dole sai an samu ma'aikata. Ba zai taɓa yiwuwa a ce babu ma'aikata ba. Allah ya sa muna fahimta. To kaga kenan batun aikin gwamnati dole akwai shi. Ba wai yanzu batun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana aikin gwamnati, kuma akwai ma'aikatan gwamnatin. Ki shiru mana. Saboda idan ka kalla za ka ga duk waɗanda ake tura su garuruwa a matsayin masu da'awa, a matsayin masu koyarwa, ma'aikatan gwamnati ne. Ana biya mana. Ka shiru mana. Ma'aikatan gwamnati ne, ana biyan su ƙarƙashin daular musulunci. So da haka aiki akwai shi. Inda kuskuren yake ga ma'aikata, malam ma'aikaci ne, ni ma'aikaci ne, Abu ya san ma ma'aikaci ne. Inda kuskuren yake shine ma'aikacin da rayuwa ta canza shi kuma bai canja ba. Ma'aikacin da rayuwa ta canza shi kuma yana nan a matsayin mai ɗaukar 43,000 a matsayinsa na malamin makaranta mai digiri. Domin yanayin ƙasanmu ya farlanta mana cewa dole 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 sai mun zamanto sana'a goma maganin mai. Shine ka je ka taso ƙarfe 2, amma ka zo ka zauna a majalisa daga nan har sallar isha, sannan ka tashi ka shiga cikin gida. Wannan shine kuskure. Amma ka taso 2, ka zo gida ka ci abinci ka huta, to nemi wata sana'ar da za ka yi tsakanin sallar azahar zuwa magariba, nemi wata sana'ar da za ka yi tsakanin magariba zuwa ƙarfe 10, ka da gida ka kwanta ka yi bacci sai gobe. Idan mutum ya haka ya zamanto ya faɗaɗa hanyoyin samun sa, sai kaga Allah subhanahu wataala ya rufa masa asiri. Amma idan ya dogara da cewa kawai wannan aikin na gwamnati shine makomarsa, to babu shakka babu inda zai je. Shi yasa ma'aikata da dama yanzu suke da dabaru. Wata zaka ga ma'aikaciya ce, wani ma'aikaci ne, amma a gidansa zaka ga yana ɗan yin kiwo, wani zai yi kiwon kaji, wani zaka ga ma'aikaci ne yana da mota, idan ya je ya dawo daga aikinsa, wannan motar tasa zai ɗauke ta a matsayin haya, ya ɗauki wannan ya ɗauki wancan, haka zai samu abin da zai rufa kansa asiri. Akwai wanda na sani lecturer ne, amma idan ya dawo ba shi da girman kai, injin niƙa ne da shi, zai ɗauko, yana da na markaɗe, yana da na surfe, yana da na niƙan masara, zai dawo, yana dawowa ya cire kayansa ya shiga ɓangaren wannan sana'ar tasa ya ta yana karɓar kuɗi. Kaga wannan ya ɗauki mai abin da zai rufa kansa asiri. To da haka bangan da malam ya babu shakka ni bana tare da shi a wannan ɓangaren, cewa aiki abu ne wanda yake hanya ce ta rufin asiri, amma kuma wajibi ne a wannan karan a haɗa shi me a haɗa shi da sana'a. Abu na ƙarshe shine su kansu hukumominmu da gwamnatocinmu wajibi su sani cewa yanayin kare tattalin arziki da musiba da suke jefa 'yan ƙasarsu to shine ummul aba'is na dukkanin wani tashin hankali. Duk wani tashin hankali da ka sani, to ummul aba'isinsa ina mai tabbatar maka shine jefa 'yan ƙasa cikin halin talauci da fatara. Domin yanzu da zan ce a cikin ku wani ya bayyana tunaninsa kawai a wani hali da ya tsinci kansa na matsi, kuma ga buƙatu sun taran masa, kaga wani irin tunani ne yake zuwan masa. Ina da abokin da yake gaya min yana samu, yana da miliyoyinsa jari, wanda yake ma'aikaci ne kuma yana kasuwancinsa. Sai yake gaya min cewa kwanaki da ya shiga wani yanayi yana buƙatar kuɗi, ya kalli irin zaluncin da shugabanni suke yi, sai ya ga dama shi ma ya ware wani ɓangare ya ɗauki makami a fafata da shi a ƙasar nan.
Wannan fa wanda yake da albashi kusan 200,000 ne, wanda kuma yake da jari zai iya ɗaukan miliyan 5 isai abu ya ajiye a matsayin kasuwanci, zai iya siyan filaye a matsayin kadara, amma saboda wani ɗan ƙangi da ya shiga ciki na ɗan wani lokaci, amma tunaninsa ya sauya, yake tunanin ya za a yi ma ya ɗauki makami shi. To ina kuma ga ma'aikacin da a yau za a ce kuɗinsa bai wuce wai 20,000 da kaza ba? Ta yaya hankali zai ɗauki wannan? Ko huɗubar da na yi watannin baya nake gaya mutane cewa idan ka lissafa abin da ake faɗa na ƙaramin albashi da ake biyan ɗan Najeriya, ana maganar 30,000. Ɗan majalisar da ya hau yau wanda yake mai sakandare, idan ya hau ɗan majalisar tarayya, shi shi kaɗai kawai yau ya hau, albashinsa na wata ɗaya ya kai albashin da za a biya wancan ƙaramin ma'aikacin na shekara 35. Wata ɗaya kawai. Abin da zai samu a wata ɗaya ya kai albashin wancan na shekara 35, har ya ritaya ba zai samu wannan kuɗin ba. To kaga kenan wajibi hukumomi su sani cewa babu shakka suna da hannu dumu-dumu wajen duk wani abu da ake da ta'addanci a ƙasar nan. Domin mafi yawanci yaran da suke kwacen waya za ka samu rashin gata ne, rashin kula da su ne. Yaran da suke yin sata, rashin kyakkyawan mai hange ne na shugabanninmu, ba samu musu da makoma mai kyau ba. Yau duk wanda yake cikin halin rufin asiri ba ya san tashin hankali. Duk wanda yake cikin ni'ima baya san wata musifa ta samu mutane. Mun sani ai a Kano, kullum ɗan kasuwar Kano tunaninsa me? Ana cewa a fito a yi zanga-zanga, a yi waye, a yi waye, zai ce kaga mutanen suna nema su dakatar mana me, su tsayan mana da kasuwanci, saboda yana da abin yi. To wanda ba shi da abin yi kullum tunaninsa me? A yi tashin hankali. Eh, alƙiyama ya tashi. Ta bakin wani da yake faɗa, wai idan ka ji mutum ya ce ko sama da ƙasa za su haɗe, wai ba shi da komai a tsakaninsu. To da yana da komai ai ba zai ce me, ba zai ce su haɗe ba. To na gani kiran da nake yi a ƙarshe cewa wajibi ne matasa ya zamto sun samar da hanyoyi na dogaro da kai. Wanda yake yin karatu ya dage a karatunsa, sannan kuma ya haɗa da wasu sana'o'i a gefe da karatun nasa. Wanda yake aiki shi ma ya nemi sana'o'i ya ƙara, ya faɗaɗa tunaninsa. Sannan wajibi ne gwamnatocinmu kuma su shigo domin su samo da matasa ababen yi. Duk batun da malam zai zo ya muku na noma, na kiwo, idan ka zo harkar noman za ka ga babu ta yadda za a yi noman ta yiwu, ba za ta yiwu ba. Domin ko ba mu muna ɗan taɓa noman, ba zai yiwu ta yiwu ba. Me yasa ba za ta yiwu ba? Yau idan manomin da yake ƙauye, me yasa suke turo 'ya'yansu bara? Saboda damuna tana wucewa, ƙauye ya zama busasshen gari. Mutumin da yake ƙauye ba shi da kuɗin da zai je haƙa rijiya ya ce zai noma rani, ba shi da shi. Mutumin da yake ƙauye ba shi da kuɗin da zai ce sai taki saboda ya noma da shi, babu wannan kuɗin. Saboda mutumin ƙauye idan ka gan shi da 500, inda aka ce kayan gona sun ƙare, sai dai idan kaza sai kama ya kai ta kasuwa ya siyar, shine ya samu 500. Kaga wannan kake cewa ya noma, ta zai noma? Ba zai noma ba. Amma yau saman musu da kayan noman ka gani idan ba za su yi. Haka ruwa da ake yi, dam dam da ake da shi a ja musu. Harkar taki idan za a siyar, a siyan musu da sauƙi. Amma duk wannan ba abin da gwamnati take yi. Idan an tashi an kawo taki allocation ne, an ba ɗan siyasawa ne, an ba wa 'yan goma na gari kaza, su za a ba wannan takin, su ne za su siyar. Da haka batun a ce wai manomi ya samu takin akan sauƙi bai ya same shi ba. Da haka duk wani abu na sana'a da za a ce wai ai noma ai kiwo, an toshe hanyoyin da za a yi. Taki ya yi tsada, harkar yanzu gas da ake magana ko fetur da ake magana, a ce ka zo noma, yanzu a ce za a yi noma, kai mai gona ka sai fetur ka tayar a gonar ka wai ka dinga janyo ruwa, dubu nawa za ka kashe a rana? Ba zai yiwu ba, ba za ka samu riba ba. To matasa sun samu abubuwan yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ruwa shikenan lokacin aiki tsawon shekara, ka ce wata 6, wata 5, wata 6. Sauran watannin kuma gabaki ɗaya, ka ga rabin shekaran gabaki ɗaya zaman banza ake. Kaga idan a ce a shekara misali ya samu amfani buhu 30, to idan ya koma ranar nan zai iya ƙara samun 30 ko sama da haka. Ya kake gani yanayin yalwan rayuwa zai kasance cikin al'umma? Ya kake gani yanayin bunƙasar tattalin arziki? To amma an bar mutane haka, iyaka abin da za mu iya sai gaba za mu iya ba, sai yanayin rayuwar. Wannan noman da za ka yi, a ce ka samu inda a ce an shagaltar da shi waɗannan watanni, an ba shi aikin yi, an ba shi sana'a, duk ba zai wannan tunanin ba. Sai tattalin arziki zai bunƙasa. Abincin da muke da shi a ƙasa, alal aƙalla da ninkinsa za a samu. Yalwar rayuwar ninkuwa zai yi, walwalar rayuwar za ta inganta. To amma al'umma sun zo an yi noman wata kaza, an zo an yi zaman banza na watanni ninkin abin da aka yi. Kaga wannan alal aƙalla ai dukkan wasu al'amura na matsaloli, dukkan wani damuwa, dukkan wani ƙalubale dole ta faɗo a cikin al'ummarmu, saboda ba aikin yi, zama haka kawai ake. To muna fatan dai gwamnatoci za a ƙara kallon wannan lamari din, domin hakan shi zai inganta rayuwar al'umma, kuma shi zai kawo mana zaman lafiya, shi zai kawo mana bunƙasar tattalin arziki. Duk da lokaci ya ja sosai, amma zan so babban ɗaya daga cikin matasan malamanmu, Sheikh Abu Haisam, ya yi mana ta'aliki kuma na ƙarshe insha Allah. Daga abin da malam zai gabatar mana, sai a kira sallah, ya kama ta da sallah. Muna roƙon Allah ya malam tawfiki. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده المصطفى، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, lakca ta riga da ta gabata, bayanai sun biyo bayanta. Ƙoƙarin cewa a liƙe can a ɓalgace can, sai ka ga an zunguro sama da ƙasa, an lalata abin da watakila aka gabatar a cikin lakca. Malam Abdulmuttalib, ko kuma in ce Alhaji Abdulmuttalib, a to wannan ai ta fi kama da mace maka Alhaji Abdulmuttalib ko? Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine kusan reality abin da muke faruwa. Me yasa malam ya ja dogon bayanai akan haka? Saboda irin wannan bakin talaucin da muke gani, musamman a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, wallahi ba shine irin talaucin da muka gani a tarihi a baya ba. Wannan talauci ne wanda aka samar da shi an ƙasdi, ana sani. To ko in haka ne, karan bana maganin zoman bana. Idan ka naɗa hannu ka ce kai za ka bi yadda aka yi tackling ɗin talauci a baya, a yau a Najeriya irinsa za ka bi, to kai ma ka zama ɗaya daga cikin victims ɗin da ake, wato bahiya ne daga cikin bahaya da ake so a yi amfani da ku. Abin da nake bayani a nan shine, wato shi musulunci da ya zo ya kalli duniya gabaki ɗaya, addinin musulunci ɗan babakere ne, ma'ana yana so ya mamaye komai. Ko da talakawa da suke ƙarƙashin gudanarwa ta musulunci, to akwai yadda musulunci ya tsara musu yadda za su ji daɗin rayuwa, ba irin yadda muke ganin talauci a yau ba. Musulunci ya biyo hanyoyi da dama wanda za a tashi a nemi na kai. Kamar misali, Allah yake bayani: huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ne ya halatta mana, ya sahare mana, ya hore mana dukkanin abin da suke ban ƙasa gabaki ɗaya. Allah ne ya hore mana. To damuwar a yau sai hanyoyin nan da Allah ya ce ya hore mana domin mu je famshu fi manakibiha, mu je a gefen ainihin wato ƙasa domin mu samu wannan abin da Allah ya hore, wasu sun bi sun tattoshe. Gaya mun taya za mu ci gajiyar wannan abin da Allah ya ce ya hore? Manufar da Allah ya kawo ta a daƙile talauci a musulunci, babbar hanyar da take daƙilewa akwai zakka. Zakka, ka gaya mana nisabinta a yau, nawa ne nisabin zakka?
Mutane nawa ne da jarinsu kaɗan idan suka fara za su iya ciyar da wannan zakkan? Sai wane da wane. In ma an fitar da ita zakka ɗin, mu a ɗabi'ar mu a matsayin musulmi ba kowa ba ne yake fitar da ita yadda ya dace. Wani yana yi ne yura'unan nas, ma'ana a nuna wa mutane Alhaji wane da kaza, wani an gutsuro 5,000, wani 2,000, wani 10,000, wani dubu kaza, ita ce zakka, a tsammanin cewa za a yi maganin talauci. Daga cikin hanyoyin da musulunci ya bi wajen daƙile abin da ya shafi talauci shine kwaɗaitarwa dangane da tashi a nemi na kan. To tashi a nemi na kan, su waɗancan waɗanda suke tunanin matuƙar kun tashi kun nemi na kan, to lalle za ku samu. To sai aka shigo da wannan hanyoyin da Malam Abdulmuttalib yake ta ishara a kansu, wanda har abada da wahala ka ga mutum ya motsa wai ya zama wani, ya numfasa akan cewa shine zai zama wani a ƙasa. Ba zai taɓa yiwuwa. Allah ya ce ya sahare mana ƙasa. Wannan saharewar da ya yi, huwa allazi yuzji lakumul fulka fil bahr, ma'ana har a cikin tekuna zaka ga masu cin gajiyar wannan bayan Allah ne mu'minai. Walaqad katabna fi zabur, ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Bayan Allah nagartattu. To duk wata hanyar da ya kamata su bayan Allah su je an toshe. Noma ne, an je an sa muku bandit suna ta kashe mutane. A kiwo ne, abun ba zai yi ba. Duk abin da ya kamata ka ce ka ɗauka za ka je, za ka ga gabanin ka je hanyar an toshe ka, an daƙile ka. To don haka musulunci hanyoyinsa suna nan sanannu. Daga cikin hanyar dole ne mu dawo da duk yadda da wahala ka iya ganin ya samu naja ka ƙara miƙewa. Min akhta'ina na ta'allam. To idan za ka shiga ka nemi taimako na Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu, kada ka samu tsoro a ciki. Tsoro yana hana mu ci gaba a ɓangarori na samu da kasuwanci. Ga kuɗaɗe amma ina tsoron sanya su a cikin wannan harka, ko kuma ina tsoron kada wani abu ya zo a yi min kaza. Da wahala ka ga ka yi yunƙuri akan ka samu abin da za ka samu. Na manta guda ɗayan, amma na aha, at taswif, ma'ana zan yi, zan yi, madalla, zan yi amma sai gobe. Malam ya motsa mu yayi caji, an ji kuma ya kamata a je a nema ɗin, amma bare sai nan da kaza, kuma yana da damar da zai iya yi gobe. Kana da damar da gobe za ka iya fita kasuwa, ko ɗan abin da kake da shi ka ce za ka fita amma ba ka da shi, amma ba za ka iya zuwa ka gabatar ba. To ba a son a taswif. Idan za ka yi, tashi ka nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki kai. Waɗannan abubuwa guda uku za su taimaka mana ɓangarori da dama. Sana'ar taka kake, aikin gwamnati ne, ko menene, da izinin Allah, Allah zai taimake ka akan wannan al'amari ƙwarai da gaske. Duk nagartarka a yau, musamman a Najeriya, duk mutuncinka da iliminka da karatunka, matuƙar fa ba ka da wannan abin da ya shafi sana'a, ba ka da abin da ya shafi kuɗi ko rufin asiri da ake faɗi, to kai da banza duk ɗaya ne. Wannan shine sincerely speaking, ma'ana kalmar ka ba za ta zama abin ɗauka ba. Idan bambami ne kake a mambari, za a ce ku ƙyale shi ilahin, zuwa wani lokaci talauci ne masa yawa zai sauko ya ainihin wato ya wuce. Duk abin da ka sa gaba, matuƙar ba ka da abin da ke shigo maka, to shakka babu ƙasashe ne. Ni abin da nake cewa a nan, shi kuma samu da rashi a nan ne mutane suke bambantuwa. Ba kowa ne sai ya zama mai kuɗi ba. Wani kullun muyassarun ala ma khuliqa lah, ma'ana kowa gwargwadon yadda Allah ya halicce shi, gwargwadon samunsa. Ma'ana Allah ya hore maka abu kaza, kada akwai kullum sai ka hango ne a ka bi hanyoyin da ya bi, amma bai zama lalle idan ka bi hanyar kai ma ka samu ba. Wannan idan kai haka, to sai damuwa ta shigo zuciyarka. A'a, ka fawwala wa Allah lamari, ba dukkaninku kuke ɗaya ba. Wancan idan ya bi hanyar da ta kamata ya bulle, za ka iya bi, kai kuma ba za ka bulle ba. To ka san kai Allah bai so ya kai ka ga wannan guri ba. Duk yadda ka so da san dukiya da kuɗi, kai watakila idan ka samu fitina za su zama maka. Kana sahun gaba, lokacin da ka samu, ka samu matsaloli, ka samu hidindimu, a daina ganin ka masallaci, A daina ganin ka a wajen ibada, a ai yanzu alhuququ kathira, ma'ana abubuwa sun yi yawa, ka samu matsaloli da dama. To abin da nake cewa a nan, kowa ya zamo daidai matsayinsa. Abin da Allah ya baka, karɓi kai godiya, sai Allah ya ƙara maka. Abu na gaba, godiya. Ɗan abin da ka samu, godewa Allah, sai Allah ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Amma galibi muna renuwa, abin da Allah ya baka kaɗan a yau sai ka kare na, to shi kuma sai Allah ya riƙe. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Cikin silar samun arziki, yan uwa, akwai bauta. Duk mai bauta da addu'a cikin dare, wannan su ne makusantan samun arziki. Shi kuma arziki kala-kala ne. Akwai arziki na haƙuri na faɗuwa da kai. Wani yayin da ya faɗi, zuciyarsa ta faɗi har abada kenan, ciwon zuciya da depression da waye ya kama shi. Amma idan ka samu wannan kwanciyar hankali ta tashin cikin dare kana bauta ga Allah, to Allah zai baka arziki. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Ma'ana bauta tana haifar da arzikin da kake nema ƙwarai da gaske. Wannan arziki rufin asiri kala-kala ne. Wani Allah Maɗaukakin sarki ya bashi rufin asiri, amma mutane suna gani kamar ya tara wasu biliyoyin kuɗi ne masu tarin yawa, alhali abin ba haka yake ba. Ka yi haƙuri akan abin da Allah ya ajiye ka, duk yanayin yadda take, wato duniya za ta zo, musamman idan ka bi Allah Maɗaukakin sarki da kyau. Kenan bin Allah da kyau yakan gadar da ainihin wato arziki ƙwarai da gaske. Na gaba, nagarta. A san ka, a san asalinka. Duk yadda ka kai da ƙwarewa da experience, ka je can, ka je can, amma idan ba a san ka da nagarta ba, kwangilar kana gani za ta zo, amma sai dai a sarfinta, a juya ta daga wane zuwa wane. Yo so tari wasu an yi testing ɗin amanarsu ko gaskiyarsu, sai aka juyar da abin da ya kamata a ba su, ba su za a bawa ba. In kai kamance ka ari riga ta nagarta da amana, babu inda ba za ka je ba. Mu kuma waɗannan abubuwan muka rasa, musamman ko a kasuwa ko a wurin aiki ko makamancin haka. Amana cikin aikinka, amana cikin kasuwanci, amana cikin dawa kuke yin hulɗa. Wani baka san me ya tanada a kanka ba, yana testing ɗinka sai ya kai mace baka da amana, ba zai ƙara waiwayarka ba. Haka waɗanda suke tare da kai ba za su ƙara waiwayarka ba. Dole ne ka sanya ƙarfi da jajircewa cikin aikin da za ka yi. Babu kasalalle, babu kasala cikin abin da za ka yi. Waɗannan sifofi guda biyu mun samo su cikin Ƙur'ani: amana da ƙarfi da jajircewa wajen aiki. ‘Yan matan nan guda biyu, ɗaya daga ciki hakan ta gani wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, har ta kwaɗaitar da mahaifinta akan ya ɗauki Annabi Musa ijara aiki. Inna khaira man ista'jarta al amin. Kai ma a yau, wanda zaka ɗauke shi ka bashi kwangila, wanda zaka ɗauke shi ka dangwala masa ya zama shugabanka, wanda za ku yi business da shi, alƙawiyul amin, mai ƙarfi wajen iya aikin nan, mai amana. Mutu amana kuma riga ce, kowa zai iya yafa ta, amma ba za ka iya gane waye mai ita ba. Galibi sai kun fara mu'amala da shi yau da gobe, ita take hankaltar da kai. Ina fata mu fahimta. Kaga daga ƙarshe Shu'aib ya gwada Annabi Musa alaihi salatu wassalam: inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj, fa in atmamta 10 fa min indik. Daga ƙarshe dai ya masa, ya cika, ya same shi mai ƙarfi da amana, kuma ya samu abin da yake nema. To yan uwa, wannan kaɗan ne daga cikin hanyoyin daƙile.